الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Zai aure ta, da ya tashi kuskure ya kwanta rashin hankali, sai ce tun ran da aka kawo mijin da ya ga an shigo da ita, ya kaddara cewa in mijin ya mutu shi zai aure ta. Ita kuma ta yi tsalle ta ce tun ana ƙoƙari ita kulawa ta lafiya takan wuce wannan, tana taɓa wato psychology na mutum. Ana kula da shi, ana ƙarfafa masa gwiwa, sannan ana kula da rayuwar yau da gobe, wato ita ce zamantakewa, social life, bambancin mace da namiji da kuma abin da wani zai ji kunya in an yi wajen kiyaye al'aura da wajen daidaita tsakanin mutane. Domin da yawa akan samu matsala. An sha zuwa min da matsaloli na an kwantar da mutum a asibiti, mu kuma a tsarin al'umma sai a ce matarsa ta zo ta zauna a gurinsa. In ta zo ta zauna kuma a cikin ɗakin kuma na maza ne, bacin da mijinta ne. Aka zo wannan ofis, aka zo min da koke-koke cewa mijin ya mutu, matar ta gama ta kaba, wanda suka yi zaman asibiti izo, sai ya ce zai aure ta. Da ya tashi kuskure ya kwanta rashin hankali, sai ce tun ran da aka kawo mijin da ya ga an shigo da ita, ya kaddara cewa in mijin ya mutu shi zai aure ta. Ita kuma ta yi tsalle ta ce tun da haka ya mata ba ta aure shi ba. Ya ce masa a'a, ai shari'a ba ta hana ba, amma dai bai kyauta ba. To wajen kwamacala da rashin kulawa da irin wannan shi yake haifar da wannan. Sannan inda za a yi aiki, za a canja sutura, za a canja sutura kafin a yi mutum aiki. Ya kamata gurin da mata za su kula da wannan ya zauna mata ne suke kulawa da gurin, ba maza ba. Inda maza suke kuma zama maza ne, ba mata ne suke kula da gurin ba. Wannan zai taimaka mutane. Sannan kuma abin da ya shafi tattalin arziki, idan akwai magani mai kyau wanda yake zai yi amfani, ba a yi amfani da wata dama da za a tura shi a kai sai wani magani da ya fi tsada, watakila akwai haɗin baki wato tsakanin mai rubutawa da wanda aka siyo maganin. Wanda wannan har wata ran na ga limamin Madina ya taɓa kuɗi ba akan wannan, ya ja hankalin likitoci akan su daina rubuta magani mai tsada don suna da wani kwanabin da ma'aikata inda ake wannan cikin su karɓi kuɗi, a kiyaye wannan. Sannan kada a yi amfani da mara lafiya akan cewa shi maɓuɓɓuga ce ta samun arziki, za a yi istigilalinsa, wato exploitating nasa na bukatunsa a cimma buri a samu kuɗi. Dole duk sai an kula da wa'annan, ba za a bari abubuwa su faru ba. Sannan ba bambanci tsakanin mai ɗan ƙaruna da kuma anne da gora. A wannan nake nufi, ƙaruna shi yafi kowa kuɗi, anne da gora ko shi yafi kowa talauci. Wanda duk ya san anne da gora a jikin abin nan, a jikin ashana, ya san ba shi da komai, fintin fakiyo ne. To a wajen likita ba ruwansa, wannan ƙaruna ne shi ko anne da gora ne. Sannan tsakanin mai mulki da ɗan dako a gurinsa duk ɗaya ne. Tsakanin musulmi da wani ba musulmi ba a gurin likita da ɗaya ne. Rai kawai shine a gabansa, zai ceto shi kawai, abin da ake buƙata kenan. Sannan sai tausasawa, sai kuma juriya. Domin ma wanda lafiya wani yana da kwaɓa magana, waɗansu kuma 'yan kusa da shi ne suke kwaɓa magana. Don wani an zo an yi, sai wani ya ɗan uwan mara lafiya ce, ina likitan yake? Kai wani irin likita ne kai, ya hanzu bai warke ba. Kaga sai ya ba shi haƙuri, ya kau da kansa, ya rabu da shi. Ka gani? To ana samun irin wannan. Sannan kuma sai akwai likitan gama gari, shi ma sai kun yi haƙuri da likitan gama gari. Me likitan gama gari? Shine wanda labari kawai za a dinga bayarwa. Ko daga mutum ya atishawa ko ya ɗan ji ciwon kai haka kurin suna ce ai kaza ne ya same ka. Shi fa bai je ko ina ba, a koya masa komai ba. To wani shine likitan gama gari, su suke ɓata muku ayyuka. Mace ta haihu tana ciwon ciki, tana ta malallawa a ɗaki, sai wata ce ai Coca Cola za ki samu da Panadol ki sha, shikenan sai ta karɓa.
Sannan ga abubuwa iri-iri, za ga ana kwaɓa abinci iri-iri na sayarwa. Sai a zo haɗa wajen abu iri 10. Jama'a su layi suna siye, ba su tambayi masu kula da lafiya, shin wa'annan da wannan da wannan yana haɗuwa? Ba su sani ba. Akwai wani abokinmu a nan Kabuga iki, aka kawo musu rogo ɗanye, sai ta yanka rogon, ta ba 'ya'yan suka ci, sai ta jiƙa kanwa ta ba su. Ɗayan dai kafin a zo wannan asibitin ya mutu. Sauran ne aka kasu wannan asibitin aka cece su. To wannan ana cikin abin da yake damun mu. Ko ayyukanku ana ƙara ɓata shi, mutane suna ta shiga sun sa baki sun zama likitocin ƙarfi da yaji. Sannan da ko mutum ya je ya buɗe waya, ya shiga cikin abu isacin ta ce masa in ka ji kaza, ka ji kaza, wai kaza ne ya same ka. Ita bata zauna ta duba wato rayuwar mutum da shekarunsa da abubuwan da ya faɗa ya ake wanda likita shi ya koya, kuma sai ya hau kai a zauna. Wannan shi ma akwai buƙatar yin haƙuri da kuma kulawa da irin waɗannan abubuwan da ake samu. To sai in koma ɓangaren administration. Akwai buƙatar, na san ana yi, Laraba suna kiran abun ambar. Ambaru shine ward ward da ake yi a tsara da kuma tsaftacewa. Akwai kuma kulawa, akwai bin diddigi da kuma sanya ma'aikata a muhallin da ya dace su kula da kuma kiyaye zuciyar marasa lafiya da masu zuwa su duba shi. Sai ɓangaren hukuma. Ita hukuma akwai abu wanda ya kamata ta yi. Na farko dai shine ta samar da al'aidil amila. Ina ce al'aidil amila, ina nufin enough manpower. Da na tabbatar yanzu patient doctor ratio in kuka auna yau nawa yake. Shekara kusan 20 da suka wuce da muka yi lissafi, doctor patient ratio sai zama da kowane likita ɗaya a ƙarƙashinsa akwai ɗan Kano mutum 300,000. Wane irin aiki za a yi da wannan in an ce haka ne? Za ga aikin hukuma ne, duk mai mulki sai Allah tambaye shi wannan. Ba za su iya ba. A ƙa'ida mutum 25 kawai likita zai duba, to amma ya duba mutum 600, ai ya gaji. Saboda haka wannan aikin hukuma ne ta sani sai Allah ya tambayi dukkan wanda Allah ya ba wa mulki. Don Umar ɗan Abdul Aziz ran da aka naɗa shi kwana yana kuka, ya ce abin da yake jin tsoro kada matafiya ma dare ya musu a hanya su kwana a duhu, ya can gobe kiyama ba zai fita ba a gaban Allah. Balle wanda aka zo ga kula da lafiya an ƙya ba mutane wato koyarwar a ɗebi ma'aikatan isassu wanda za su biya buƙata. Sannan na biyu, bayan ta samar da ma'aikata isassu, sai kuma incentives, abin da ya shafi jin daɗinsu, wato cinsu da shansu da gurin zamansu da abin hawa da ilimin 'ya'yansu da kula da lafiyar 'ya'yansu. Wannan wajibi ne. Kowanne zai zama a cikin kwanciyar hankali zai yi abin da ake buƙata ba tare da hankalinsa yana wani guri ba.